Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Wannan aya ta sauka akan Al-Walid ibn Uqbah ibn Abi Mu'ayth, mutanen Banu Mustalik wanda suka musulunta tun hijira tana da shekara 4 a cikin watan Shabana, shekaran da aka yi hadisul ifki. To sai shugabansu ya zo ya yi magana da manzon Allah akan maganar zakka, ka je ka tara zakka zan aiko wanda zai karɓa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki Walid ibn Uqba. To Walid ibn Uqba tsakaninsu da mutanen da can akwai wata jiƙaƙƙiya, bai san musulunci ya shafe wancan ba. To da aka aike shi ya je, sai mutanen suka ji labari ga ma'aikin manzon Allah yana zuwa, sai suka fito tarya da yawa. Da ya hango su ya ce kai, waɗannan kashe ne za su yi. Sai ya koma a guje. Da ya koma a guje ya je ya gaya manzon Allah, ai sun hana zakka, sun yi tawaye ma akan za su kashe ni. Maza maza sai sahabbai matasa suka yi ta kirari, manzon Allah ka tura mu je mu yi maganin su, ka tura mu je mu yi maganin su. Annabi ce al'ajalatu min ash-shaytani wa ta'ani min ar-rahman. Abu a cikin gaggawa haka yana da cikin halin shaytan, abu a hankali a yi bincike, a yi bincike shine halin Allah. A bari tukuna a bincika. Sai ya aiki wanda zai je binciko din. Daga zuwan sai ya ce mu muna ta jira, lokacin da annabi ya ce zai aiko yayi, ba mu ga wanda aka aiko ba, an ce mana ma'aikinsa yana zuwa, muka fito tarya ba mu gan shi ba. Sai ya ce ai ga shi, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Ce suka ce a'udhu billahi. Maza ma sai shugaban su ya zo wajen manzon Allah. Da ganin su manzon Allah ce ku ne kuka yi wa ma'aiki na kaza? Ce wallahi ya rasulullah ba haka aka yi ba, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. To shine Allah ke ba da labari a nan, yana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan fasiki ya zo muku da labari, kar ku yi aiki da shi sai kun yi bincike ya tabbata. Wato ashe kenan in adali ne ya zo da labari za a karɓa, tunda ya ce fasiki in ya zo da labari kar a yi aiki da shi sai an yi bincike. To ashe in adali ne ya zo da labari za a yi aiki da shi, kamar yadda ake aiki yanzu da hadisul ahadi. Akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake cewa mutum ɗaya ɗaya ne ya rawaice su, wannan mutum ɗaya ne ya rawaice hadisin nan, wannan ma mutum ɗaya ne ya rawaice hadisin. To sai ya zama hadisin yana da rashin ƙarfi, amma Shafi'i ya ce tabbatacce za a yi aiki da shi. Ai manzo Allah ya sha aikan mutane mutum ɗaya, Hatib ibn Abi Balta'a shi kaɗai aka aika Misra, wani shi kaɗai aka aika Misra, wani shi kaɗai aka auri kaza. Saboda haka karɓan hadisin mutum ɗaya lallai ne a yi aiki da shi. To.
To amma in adali ne za a yi aiki da shi, don wata rana wani ya zo ya ce manzon Allah, na ga wata. Manzon Allah ya ce, kai musulmi ne? Ya ce, ni musulmi. Sai ya ce, ai shela an ga wata. Kaga mutum ɗaya ne ya kawo labarin, amma annabi ya karɓe shi tunda ya karɓi adalcinsa. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, sai kar ku yi aiki da shi labarin tukunna wannan na jita-jita na fasiki din, sai kun bincika ya tabbata. Domin in kuka yi aiki da shi ba ku bincika ya tabbata ba, za ku yi nadama, za ku yi aikin da nashina. Saboda haka ne kowane labari aka kawo, in an kawo labari mai ɓata musulmi ko mai ɓata jama'an musulmi, kar a yi aiki da shi sai an bincika ya tabbata. Har ma akwai lokacin da muke wani karatu a nan, muka ce misali wani ya zo ya ce maka kar ka bi limamin garinku kafiri ne. To idan ka ƙi binsa baka bincika ba, ka saɓi Allah. Don Allah ce irin wannan babban labari mai ɓata mutuncin mutum ko mutane in ya zo, to sai an bincika tukun za a yi aiki da shi. In ba bincika ba, in aka yi aiki da shi za a yi nadama. Abin da za ka yi in wani ya ce maka kar ka bi limamin garinku sallah kafiri ne, kar ka ci kansa kafiri ne, ba za ka yi aiki da wannan labari ba sai ka je ka bincika. Binciken ko ba zai ƙare ba sai ka zo ka tadda liman ka ce, ala gafarta malam, ba zan ƙara bin ka sallah ba, ba zan ƙara cin yankan ka ba. Yace lafiya? To an ce mini kai kafuri ne, na ci yankan kafiri, na bi kafiri sallah. To abin da duk liman ya faɗa shine gaskiyan da zaka riƙe. In liman ya ce eh lalle ne ya ridda ya zama kafiri, shikenan wancan ba fasiki ba ne, ya faɗi gaskiya, adali ne. In ko liman ya ce ni din la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni din, to kaga liman ya kore kafirci kenan. Domin Kirista in kace masa Kirista ransa ba zai ɓace ba, mai tsafi in kace masa mai tsafi ransa ba zai ɓace ba, amma musulmi da ka jefe da kalman kafirci sai ya kore da sauri ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so kar a karɓi labari na fasiki na ɓata mutuncin mutum ko mutuncin mutane sai an bincika ya tabbata tukuna. Wato an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu, za ku wayi gari nadimina, kuna masu nadama ala ma fa'altum, akan abin da kuka aikata na jin wannan labari wajen fasiki wanda ba ku yi bincike ba. Kaga da annabi ya aika da sojojinsa sai a je a tattake waɗannan miskinai bayin Allah masu karsashin son manzon Allah da son addininsa, saboda labarin mutum ɗayan nan. Shine Allah zai gaya mana nan gaba. Ku kan ba ku san kuna tare da annabi ba ne? Ka zo ka yanka wa annabi wannan babban ƙarya, baka zaton, baka zamanin Allah zai gaya masa? Jibril zai gaya masa yanzu yanzu nan? Kuna tare da annabi ne fa, kar ku yi ƙarya.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان فزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والعصيان أولئك هم الراشدون. Ubangiji yana gaya mana tun daga zamanin manzon Allah har yanzu, ya ce sahabbai kar ku sake fa, wa'lamu ku san anna fikum rasulallahi, manzon Allah fa yana cikin ku, kar ku dinga yin maganganun da yanzu asiri zai tonu, da ka zo ka yi ƙarya a gabansa yanzu nan wahayi zai zo ya kunyata ka. To wa'lamu anna fikum rasulullah, ba wai sahabbai kadai ba, duk ma inda musulmi yake ya tabbata yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, kamar yadda hadisi ya faɗa. Qur'ani a nan da ya ce mana wa'alamu kusan anna fikum rasulullahi, ku sani fa manzon Allah yana cikin ku ya ku jama'an musulmi. Qur'ani kenan. A ayar Ali Imran kuma tana cewa Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah fikum rasuluhu. Ya za ku kafirce gashi ana karanta muku ayoyin Allah kullum, ga manzon Allah a cikin ku. Kaga ana karanta mana ayoyin Allah kullum, manzon Allah yana cikin mu kenan. Kuma annabin ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da masoyinsa. A lokacin da su muhajirin na Habasha za su koma, suka ce ya Rasulallahi, lokacin da ka aike mu aika na farko mun ji daɗi, mutanen sun karrama mu, sun karrama mu, sun karrama mu, yanzu gashi za mu koma, ba za mu tafi tare da kai ba. Ce ai ku je duk inda kuke ina tare da ku. Sannan kuma wani sahabi ya kura manzo Allah kallo, sai duk inda manzo Allah ya juya sai ya ga yana kallon sa. Yace kai lafiya? Yace bar ni in kalle ki je ka more ya Rasulullahi, mun je lahira ka je aljanna inda darajojin ka yake, ina zan samu in ganka, bar ni in ganka more a duniya. Annabi ya ce kar ka damu, almar'u ma man ahabba, duk inda mutum yake yana tare da masoyinsa, duk inda nake ina tare da ku. Sahabbai suka ce tunda muke a duniya ba mu taba jin daɗi irin rannan ba, ranan da manzon Allah ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da masoyinsa. To wa'lamu, ku sani ya mu jama'an musulmi, anna fikum rasulullahi, kar mu sake duk inda muke muna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matukan muna son sa ko muna son sa din. Law yudiukum fi kathirin min al-amri la'anittum, da annabi zai biye muku a cikin yawancin al'amura da kun sha wahala. Yanzu lokacin da wancan mutum ya zo ya ba da labari, in annabi ya biye masa an tashi da gaggawa an tura sojoji, kaga musulmi ne za su sha wahala. Haka kuma masu kawo labarai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza. Allah ce yawancin irin waɗannan, in manzon Allah yana jin waɗannan shawarwari irinsu irinsu yawancinsu, to zai zame muku wahala ku jama'arsa. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana, amma Allah ne ya so yadda zuciyoyinku, ya so yadda imani a cikin zuciyoyinku. Allah ne ya sa muku soyayyar imani a cikin zuciyoyinku. Wa zayyanahu fi qulubikum, sannan ya ƙawata muku son imanin nan, ya ƙawata muku imanin nan a cikin zuciyarku. Wa zayyanahu fi qulubikum wa karra ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana, kuma Allah ne ya sa zuciyoyinku suka ƙi kafirci, suka ƙi fasikanci, suka ƙi sabo. To duk wanda Allah yake son sa haka Allah yake masa, sai ya sa masa son musulunci a zuciyarsa, ya ƙawata masa kowane abu na musulunci a zuciyarsa, ya sa masa ƙin kafirci, ya sa masa ƙin fasikanci, ya sa masa ƙin sabon Allah a zuciyarsa. In Allah yana son sa haka yake masa. Wa'lamu anna fikum rasulullah law yudiukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karra ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Wato fasikanci, duk mai bayyana babban kaba'ira fasiki ne. Duk wanda yake da wata kaba'ira bai tuba ba fasiki ne. Mai shan giya a fili ana gani fasiki ne. Mai neman mata ba ya ɓoye halayen neman matansa fasiki ne. Mai ƙarya wanda ya dawo kan ƙarya fasiki ne. Duk da abin da zai fidda mutum cikin zamowansa mumini, in mutum ya lizimci kaba'ira to fasiki ne, ma'anansa ba a karɓan shaidarsa. Fala takbaru lahu shahadatan abadan wa ulaika humul fasiquna. Haka kuma wanda yake ya jefi musulmi da zina ba shaidu, shi ma fasiki ne. Idan ya ce wane mazinaci ne, wance mazinaciya ce, amma baka kawo shaidu guda huɗu wanda suka kama su ba, to kai ma sai a lissafa ka cikin fasikai. Wallazina yarmuna musanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. Duk wanda yake wane yayi zina ko wance ta yi zina bai kawo shaidu guda huɗu ba, to wannan a musu bulala 80 80 sun yi kazafi, kuma kar a sake karɓan shaida a bakin su, wayannan fasikai ne, ba a karɓan shaida wajen fasiki sai wajen adali. Ulakumur rashiduna, masu waɗannan halaye Wanda Allah ya sa musu son musulunci ya ƙawata shi a zuciyarsu, ya sa musu ƙin kafirci da fasikanci da sabo ɗin nan, waɗannan su ne arrashiduna, shiryayyu. Rashiduna sun fi mutaduna kaiwa matuƙa, domin sai an kai huda, daga huda ake tashi a yi gaba a je rushdu, ya hadi ila rushdi. Kuma da Allah ya ce Annabi Musa ya je wajen wani malami ya koyar da shi ilimi, Annabi Musa yana cikin hudan ne, da ya je wajensa sai ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, bai ce hudan ba. Ko zan samu dama, ala gafarta malam, in bi ka, ka sanar da ni a cikin abin da Allah ya sanar da kai na rushdan. Ma'ana rushdan riƙe gaskiya kam kam sai baba ta gani, hudan kuma shiriya. Shiriya mutlaka ita ce hudan. Rushdan kuma yana gaba da wurin kankamewa gaskiya sai baba ta gani, shine rashid. Rashid ko rashidun, su waɗannan wanda Allah ya sifanta da wannan irin sifofi kamar Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da Dalhatu da Zubairu da Sa'adu da Sa'idu da Abdurrahman ibn Aufin da Abu Ubaida da sauran manyan sahabbai. Allah ne yake yabon su, yana ce waɗannan su ne shiryayyu wanda suka kankamewa gaskiya hanyar Allah.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Me ya aka yi ne Allah ya ba su wannan daraja, ya sa musu son musulunci, ya ƙawata musu musulunci a zuciyarsu, ya sa su ƙin kafirci, ya sa su ƙin fasikanci, ya sa su ƙin saɓon Allah? Ya aka yi haka ne? Allah ce kyauta kurum daga gare ni, kyauta kawai daga gare ni, ni'ima ce kawai daga gare ni, wato kyauta falala ce gare ni da ni'ima daga gare ni. Zalika fadlullahi kenan yuti man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wannan falala ce ta Allah, Allah yana baiwa falalarsa wanda ya ga dama. Allah yana da falala mai girma, Allah ba mu falalarsa.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. Wannan ayar kuma ta sauka akan Lansaru, wato Ausu da Khazraju. Kamun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, wa'annan dangi guda biyu su ne mazauna Madina Larabawa, Ausu da Khazraj, duk kakansu ɗaya ne, amma suna da gaba gajajjiya a tsakaninsu. Musulunci ne zai kau da wannan gaba, kamar yadda Ali Imran take faɗa mana, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su ne kaman za su faɗa cikin wuta, ya jawo su, ya fitar da su, ya haɗa musu kuntum bi ni'mati ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin min nar fa anqadhakum minha. To dan abu kaɗan in ya tashi sai su tuna wancan, su yi ta waƙe-waƙe, su yi ta dukan juna. To sai Ubangiji ya ba da umarni, ya ce ba wai Ausu da Khazraju ba kadai, a'a, duk ma waɗansu jama'a guda biyu musulmi, in dai suka yi faɗa da juna ko suna yaƙi da juna, wato iktatalu, sun yi yaƙi da juna ana faɗan haka, iktatalu sun yi faɗa da juna ana faɗin haka. In dai jama'a guda biyu na musulmi, ɗa'ifatani minal mu'minina, daga cikin mu'minai, iktatalu, suka yaƙi junansu ko suna yaƙan junansu ko suna faɗa da junansu, fa aslihu bainahuma, abin da za ku yi ku wanda abun bai shafa ba sai ku yi musu sulhu.
Ko mutum biyu ne, ko mutane ne da yawa, ko jama'a ce guda biyu, to ku sulhunta tsakaninsu. Kowanne ku nuna masa gaskiya, ku nuna masa abin da ya kamata ya yi, ya koma cikin adalci na Allah. Kowanne ku yi masa wa'azi. Fa aslihu bainahuma, fa in bagat idahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ɗa'ifar, wato ɗaya jama'ar, sai ta yi zalunci, ta ce ita ba yadda za a yi a sulhunta wannan magana. Bagat ihdahuma al-ukhra fa qatilu allati tabghi, to ku waɗanda kuka zo za ku sulhunta su ɗin da wannan jama'a da ta yadda a yi sulhun, ku taru ku biyu ku yaƙi wanda suka ce sun ƙi yadda a yi sulhu. Faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙe su har ƙarfin su ya ƙare, su dawo cikin hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in fa'at, idan suka dawo suka tuba, fa aslihu bainahuma bil adl, to ku yi musu sulhu na har abada da adalci, kowa faɗa masa gaskiya kuma a bashi haƙƙinsa. Wa aqsidu, Allah yana umurtan mu musulmi, wa aqsidu, mu adalci. Inna Allah, sani Allah, yuhibbu, yana son almuqsitina, masu yin adalci. Wannan aya yawanci ana karanta ta akan abubuwan da suka faru zamanin sahabbai, musamman tsakanin Sayyidina Ali da Mu'awiya, akan abin da ya faru yan tawaye lokacin da suka shiga gida suka yi wa Sayyidina Usmanu tawaye. Sayyidina Ali yayi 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 abun bai yiwu ba, ya tura ƴaƴansa Hassan da Husaini su kai masa ruwa, aka fasa tulunan ma, aka hana ruwa isa, aka rasa yadda za a yi. Sai na Usmanu kace don Allah don Annabi kada kowa ya motsa, ni kadai suke so, ku ƙyale su, ni ba zan zama ni ne farkon wanda ya tada fitina a Madina a bayan manzon Allah ba. Duk abin da suke so ku ƙyale, kar kowa ya motsa, ku bar su. Ya hana a yi motsi. Shikenan daga ƙarshe ‘yan tawayen suka shiga suka same shi suka yanka shi, a'udhu billahi. Sai na Usman kenan cikin gida suka yanka shi. To dama waɗanda suka saura wanda za a zaɓa khalifancin dama su saura sai na Ali ne. Sai aka taru maza maza sai aka yi masa mubaya'a don kada ƙasa ta zauna ba shugaban ƙasa. To da aka yi masa mubaya'a, ko ina aka zo aka yi masa mubaya'a banda mutanen Sham, Damascus, wato banda Mu'awiya. Yace shi ba zai wa sai na Ali mubaya'a ba sai ya kama waɗanda suka kashe Usmanu ya hukunta su tukuna. Sai ce to da kowa ya faɗi haka, sai na kama waɗanda suka yi laifi na hukunta su tukune mini mubaya'a, ai ba riga na zama sarkin musulmi ba ɗin kenan. Ka zo ka yi mubaya'a, daga baya mu yi bincike a gano waɗanda suka yi laifi a hukunta su. Amma matukan ba ƙare wannan ba, ai tukunna zamowa na sarkin musulmin bai cika balle in samu yin bincike. Da kowa ya yi haka, ai da ba zama sarkin musulmi din ba. Sai shi dai bai yarda ba, dole sai an kama mutanen da suka kashe Usmanu an hukunta su. To aka yi ta jayayya, aka yi ta jayayya, abun da sai ya zama an yi wa Sayyidina Ali tawaye, kuma dukansu sahabbai ne, ba mu da baki a cikin maganganunsu, sai dai mu ce Sayyidina Ali ya ijtihadi ya gano gaskiya, yana da lada biyu. Mu'awiya ya ijtihadi ya yi kuskuren gaskiya, an yafe masa laifinsa, ya samu lada ɗaya. To aka yi ta yaƙe-yaƙe dai tsakani, ai aka yi ta kakkashe mutane akan wannan. To kowa da ijtihadinsa. Saboda haka ne malamai suke cewa wal kaffu amma shajara bainahum, wato a kame baki kada a shiga cikin abin da ya faru tsakanin sahabbai. Sahabbai mutane ne wanda Allah ya yabi annabinsa, ya yabe su, ya haɗa shi da su, kuma shi Allah ba abin da yake ɓuya masa. Allah ya san kowa abin da zai har ya mutu. Waɗannan da Allah ya yabe su ya ce sun zama ƴan aljanna har abada, to ai ba abin da za su yi nan gaba ya canja wannan shaida ta Allah. Allah ne fa ya ce, ba wani ya ce ba, ya ce ya riga ya yarda da su. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari Wallazina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Duk Allah ya yarda da su yadda suka yarda da shi. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu, Allah ya shirya musu aljanna za su dawo a cikin ta har abada. To bayan Allah ya faɗi haka, me za su yi ya ɓata musu wannan daraja da wannan kirari da Allah ya yi musu, tunda Allah ya san komai wanda zai faru duka ya sani? To sai abin ya zama hukunci. Hukuncin annabi ya yaƙi kafurai da makami, ya yaƙi munafukai da hujja, don Allah ya bashi umarni jahidul kuffar wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Wanda ya gaje shi Abubakar bai samu daman yaƙan kafurai ba, ya yaƙi waɗanda suka ridda. Nan ma ya tabbatar da hukunci. Ashe idan mutum ya yadda da Allah, ya yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da sallah, ya yadda da azumi, ya yadda da haji, amma bai yadda da zakka ba, ya halatta a yaƙe shi. Wannan ba zai hana a yaƙe shi ba. Tare da sahabbai sun gaya sai na Abubakar, ya za ka yi ka yaƙe su? Annabi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qalu asimu minni dima'uhum wa amwaluhum hisabuhum ala Allah. Annabi ya ce Allah ya aiko shi ne zuwa ga duniya don a faɗi la ilaha illallah. Kowa ya faɗa ya huta, ba za a yaƙe shi ba, jininsa ya kiyayu, dukiyarsa ta kiyayu, in ya aikata wani abu hisabinsa yana wajen Allah. To suna faɗin la ilaha illallah, suna sallah, ya zaka da wace hujja zaka yaƙe su? Sai na baka ya ce ni ban raba tsakanin wanda ya hana zakka da wanda ya ki sallah ba. Duk inda Qur'ani zaka ji aqimus salata wa atu zakata, aqimus salata wa atu zakata. Duk wanda ya hana zakka to zan yaƙe shi. To daga ba sai sahabbai suka yadda da hujjarsa cewa lalle wanda ya hana zakka jininsa ya halatta za a yaƙe shi. To ya yaƙi wanda suka hana zakka, ya yaƙi Musailamatul Kazzabi. To iyakan abin da aikin da yayi kenan shi sai na Abubakar. To sai na Ali kuma ya zo ya nuna mana ashe za a yaƙi musulmi idan ya yi tawaye. Saboda haka ne ake kashe wanda suka tashi yunkuri za su yi juyin mulki, in an kama su jininsu yake halatta a kashe su saboda tawaye. Musulunci ya yadda a yaƙi ‘yan tawaye, musamman in suka naɗa shugabansu sai a yaƙe su, jininsu ya halatta, suna sallah suna kuma, amma jininsu ya halatta saboda sun zama arul, sun zama su ne bugatu masu tawaye wa gwamnati. Inda aka gane sai na Usmanu, sai na Mu'awiya shine kan kuskure, sai na Ali shine kan gaskiya. Wata rana annabi ya dubi Ammaru ya ce Ammarun taqtuluhu al-fi'atul baghiya. Ammaru ɗin nan wata rana ƴan tawaye ne za su kashe shi. Da aka yi yaƙin tsakanin Mu'awiya da Sayyidina Ali, to Ammaru yana tare da Sayyidina Ali ne, sai mutanen Mu'awiya suka kashe shi. Da suka kashe shi, sahabbai suka wanda suka ko da yake su kaɗan ne ainihin wanda suke tare da Mu'awiya din, suka ji wayyo ashe muna kan kuskure, dama annabi ya ce Ammaru ɗin nan yan tawaye ne za su kashe shi, gashi mu ne muka kashe shi. Suka yi ta kuka. Da suka je wajen Mu'awiya ce ba kwa ganewa, waye kashe shi, waye kawo shi wurin yaƙi? Ba Aliyu ne ya kawo shi ba, shi ne ya kashe shi. Waye kashe shi? Ba Aliyu ne ya kawo shi ba, shi ne ya kashe shi. Sai na Ali da ya ji lawace kaji rashin ilimi, yanzu sai a ce annabi ne ya kashe Hamza tunda shi ne ya kashe Uhudu. To duk saboda tabbatar da kowane hukunci tun zamanin annabi da sahabbai, saboda kowane abu in ya zo ba zai zama bako ba, ga hujjoji ga hujjoji, amma dukkan su gaba ɗaya yan aljanna ne, babu wani abun da ya same su. Kamar yadda kan zakaru za su yi tsalle daga gidan sama hawa uku su faɗo ƙasa lafiya lau ko? Ɗanyen ƙwaiwa, ɗanyun ƙwai in suka faɗo daga can fa lafiya lau? To saboda haka mu kwai ne su zakaru ne, ba abin da zai same su don su faɗo daga sama. Ba za mu sha baki kuma cikin sha'aninsu ba. Duk wanda ya sa baki cikin sha'aninsu Ya saba wa musulunci, domin su iyayenmu ne, abokan tafiyan annabinmu ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da su. To in Allah ya yarda da mutum, kai me ka iya? Yanzu ko da mutum ne kana bin sa bashi ya ƙi biyan ka, ka kaɗa karawa ya ƙi biya, sai ka tada yaronka mai ƙarfi ka ce je ka wajen wane, bashi na yau kada ya kwana, ko da tsiya ko da arziki ka karɓo min bashin nan. Sai ya je ba samu karɓan bashin wajen arzikin ba sai wajen tsiya. Ya kama kokowa da wanda zai karɓi bashin, sai kai mai bashin sai ka zo ka ce me kuke yi? Mai gida ka ce ko da tsiya ko da arzikin karɓi bashin ka, na yi da arzikin bai bayar ba, yanzu muka shiga tsiyan kenan, ta ai na yafe masa. To kai mai gayya? Ina ce Allah ake wa laifi. To ya ce ya yarda da su, mai kayya? Kai shi'a. Allah ake wa laifi, ya ce ya yarda da su, ya yafe musu, ya yarda da su, to mai kayya? In Abubakar ne, Abubakar shine shugaban sahabbai, ko shi'a sun ki ko sun zo ko sun ki, shine shugaban sahabbai. Umaru kuma ba wani shi'an da ya fi kusa da Aliyu kaman, ba wani shi'an da yake kusa da Aliyu kaman Umaru. Domin babu shi'an da Umaru ya bashi yaya aura, amma ba shi'an da Aliyu ya bashi yaya aura, amma Aliyu ya ba Umaru yarsa ya aura, surukinsa ne. Da ba mutumin kirki ba ne ya bashi yarsa ya aura? To mu dai tsakaninmu da sahabbai radiyallahu anhu muke cewa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Wa'lamu anna fikum wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma al-ukhra fa qatilu allati tabghi. Kuma koyaushe kaga jama'an musulmi guda biyu suna fada, to za a nemi waɗansu jama'an da faɗan bai shafe su ba su zo sulhunta su. In sun ƙi sulhunta su, sun yi sabo. In kuma sun sulhunta su, su mutanen gaba ɗaya su biyu sun yi sabo. Kowa ce ni ban yadda ba, kowa ce ni mu ban yadda ba. To sai a duba shin kan menene asalin abin da a cire abin da ya ɗin nan, da sai a samu wasu mutane wanda abun bai shafa ba, ba sa wata ƙungiya, ba sa wata ɗariƙa, a kira su a je ku zo, dukanmu musulmi ne, menene? A kasa abin a faifai a duba ga ina gaskiya take, saboda a sulhunta. In ba yi haka ba to ba bi wannan ayar ba. Lokacin da aka tashi wannan rigima akwai sahabban da sun ki shiga. Sadu ibn Abi Waqqas bai shiga ba, Abdullah Ibn Umar bai shiga ba, Usama ibn Zaid bai shiga ba, akwai irin su wanda su shiga ba, amma daga ba sun yi nadama, sun yi nadama, sun ce wallahi mun yi nadama. Dama Allah ya ce in da'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahuma, mu ba musulunta tsakanin sun ba, ko mu taimaki da'ifan gaskiya mun yaƙi da'ifa fi'atun baghiya din ba. Wa in da'ifatani minal mu'minina fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi ila amrillah fa in fa'at, idan ta dawo ta tuba ta yi biyayya wa nassosin Allah da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa aslihu bainahuma bil adli, sai ku musu a sulhu na ƙarshe da adalci, wa aqsidu, ku adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Har yaƙin da suke yi da junansu, Ubangiji ya ce zumuntarsu ta ‘yan uwantaka ta imanin nan igiyar fatana nan, domin ya ce wa in ɗa'ifatani minal muminina tatalu, bai ce minan nasi ba, ko minal lazina aslamu ba, ko minal muslimina, minal muminina. Yaƙi da suka yi da juna bai kau da imaninsu ba, domin kowa yana tawilin da ya dogara da shi. Saboda haka ne Allah ke cewa a nan innamal mu'minuna ikhwa, me zai sa ba za ku yi wa ƴan uwanku sulhu su zauna lafiya ba? Ai musulmi muminai ai uwa ɗaya uba ɗaya suke, kamar yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya na jiki, to fiye da haka uwa ɗaya uba ɗaya na imani. Domin uwa ɗaya uba ɗaya na imani ba shi da ranar ɓaci har abada.
Amma uwa ɗaya uba ɗaya na jiki, in ɗaya ya ridda ba gado tsakaninsu, ba zumunta. Amma banda ‘yan uwantaka na imani na har abada. Saboda haka muminai ‘yan uwan juna ne. Mu fa ake wa wa'azi jama'a. Allah yana ce mu ‘yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ne ma yana daga cikin manyan dalilan da Allah ya haramta riba kenan. Ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, muminai uwa ɗaya uba ɗaya suke hafiye haka da ƙarfi. To mutane wa da ƙani, wannan matalauci ne ƙwarai da iyalai, wannan mai arziki ƙwarai ne da dukiya, wannan ya rasa abin da zai ci yau da iyalansa, yaran suna kuka. Idan ya zo wajen wan nasa ya ce da Allah ka taimake ni ka bani kyauta, ce babu. Ka bani sadaka, ce babu. To ka bani bashi, ce sai dai in za ka ƙara min da za ka biya. Mutum zai wa ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya haka? Eh? To in yayi haka kenan bai yadda wannan ɗin uwa ɗaya uba ɗaya ne ba. Kana da shi da yawa, ni ban da shi, na zo neman sadaka baka bani ba, na zo neman bashi ɗin ma sai na ƙara maka ran da zan biya, yanzu ma bani da shi, yaushe zan in na samu kuwa sai ƙara maka. To baka yarda da innamal mu'minuna ikhwatun ɗin nan ba. Saboda haka ne Allah ke yaƙan masu cin riba don ba su yarda da ayan Allah ba. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Sun yi imani da wasu ayoyi kenan sun kafirce waɗansu. Wa in ta'ifatani minal mu'minin innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Allah yana ce muminai uwa ɗaya uba ɗaya suke, ku sulhunta tsakanin ƴan uwanku guda biyu. Ƴan uwanku guda biyu ɗin nan ko mutum ɗaya ne da mutum ɗaya, to ku sulhunta tsakaninsu, ko ku jama'a ɗaya ce da wata jama'a ɗaya, duk dai ƴan uwanku ne guda biyu, ku sulhunta tsakaninku. Fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in ji Allah. Ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah la'allakum turhamun, Allah zai muku rahama in kun ji tsoronsa. Dukkan abin da ake nema na bukatu na duniya da lahira suna tare da tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah bukatu duka za su biya. Allah ba mu tsoronsa.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
أستغفر الله، أستغفر. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Wannan ayar kuma ta sauka akan Sabit ibn Qais ibn Shammasin da kuma wasu daga cikin ummahatul mu'minina. Sabit ibn Qais ibn Shammasin wanda muka yi magana sa karatun da ya wuce lokacin da aka saukar da la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yayi ta kuka, yayi halaka, ya halaka, ya halaka. Annabi ya kira shi ya masa albishir ɗin nan, ya ce masa amma tarda an ta'isha sa'idan wa tamuta shahidan ɗin nan. To wanda yake shi ba iya magana a hankali sai sama sama, to kunnensa yana da nauyi. Kullum sai ya zo ya zauna gaban annabi don ya samu ji abin da annabi yake faɗa. To rannan an yi sallah, wuri ya matse, ya yi sallah a baya. To da aka yi sallama kowa sai ya kame wurinsa ya ƙi ba da wuri. Aka yi ta neman yadda ya yi ta neman yadda zai wuce, sai da ƙyar da ƙyar da ƙyar ya wuto. Ya zo gaban annabi kenan, sai sauran mutum ɗaya ne a gabansa. Yayyayi mutumin bai kawo ba. Sai ce shi wannan kan wane ne ne? Sai aka ce wanne to dan wance, sai ya faɗi sunan uwarsa da reni da wulakanci. Da ho dan wance, sai ya faɗi sunan uwarsa da wulakanci.
Wato ya ji haushi bai tashi ya bashi wuri ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye faɗi wancan magana? Sai Sabit ibn Qais ya ce, ni ne ya Rasulullah. Ce, ka dubi fiskokin mutane mana. Sai ce, na duba. To manzo Allah yayi faɗa dai. To sai aka saukar da wannan aya cewa ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, ya ku mu'minai, daga yau musulunci bai yadda mutum ya rena mutum ya masa izgilanci don shi bakar fata ne kai jar fata ne, ko shi wata kabila ne kai kuma waɗansu mutane ne wanda suke jin kansu, ko kai ɗan sarauta ne shi talaka ne, ko kai ɗan mai kuɗi ne shi ɗan matalauci ne, ko kai malami ne shi jahili ne, ko kai mai lafiya ne shi ko na ƙasashe ne. Allah ya hana aiwa mutum izgili akan abin da Allah ya haɗa shi da shi. Allah ya hana. Saboda wannan kar mutum ya ga mutum ya yi masa izgilanci don kana da kuɗi ba yi da kuɗi, ko don kana da sarauta ba yi da sarauta, ko kai ɗan wani abu ne daban shi kuma ɗan wani abu ne daban, ka rena shi don kabilarsa. Duk musulunci ya hana wannan. Kowane musulmi da kowane musulmi uwa ɗaya uba ɗaya suke, innamal mu'minuna ikhwa, kamar yadda aka karanta ya wuce. Allah ya hana. La yaskhar qaumun min qaumin asa yakunu khairan minhum. Da yawa ma wanda yake wani dariya yana masa izgili din, wanda ake masa izgili din da yawa ma ya fi mai izgilin daraja a wurin Allah. Ya fi ka daraja a wurin Allah kai da kake masa izgili din, kana rena shi, kana jifansa da abin da zai nuna shi wulakantacce ne, shi ba komai ba ne. A sai ya kunu khairan minhum. Wala nisa'un min nisa'in. Wato abin da yasa aka kebe maza ana ce musu qaumu, mata kuma aka ce nisa'un. Wato dama mazaje ake kiran su qaumun saboda ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, shi yasa ake kiran mazaje qaumun. Ko da yake yakan hada su qaumu nuhin, qaumu ludin, qaumu hudin, maza da mata kenan. Amma irin wannan sai a raba a ce wala nisa'un min nisa'in, ba yadda ba daga yau wata mace ta rena wata mace, tana musguna mata, tana mata izgili, tana mata dariya don ita wannan tana da kyau, waccan ba ta da kyau, ko wannan tana da kuɗi, wannan ba ta da kuɗi, ko wannan ƴar sarauta ce, wannan ƴar talakawa, ko wannan ƴar masu arziki, wannan ƴar matalauta, ko wannan fara ce, wannan baka ce, ko wannan doguwa ce, wannan gajeriya ce, duk dai ba a yadda ba. Wannan kuma ya sauka akan sha'anin ummahatul mu'minin. Ita Ummu Salama tsawonta ba shi da yawa, sai matan manzo Allah suna ce gajeriyar nan. To aya ta sauka akan ba a son a faɗi haka. To kuma akwai Ummul mu'minin Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtaba. Su matan in an yi wani abu da to banda ba yahudiyan nan, banda ba yahudiyan nan, ba yahudiya ƴar Yahuda wannan ita ce ta yi wannan, ba yahudiyan nan ƴar Yahuda wannan ita ce ta yi wannan. Ita Ummul mu'minin Safiya din sai ranta ya ɓaci, sai nan ta yi ƙara wajen mai gida, wajen manzo Allah, ya Rasulullahi, mutanen gidan nan sun dame ni, suna ce su rena ni, suna cewa ba yahudiya ƴar ba yahudiya Yahuda, ba yahudiya ƴar Yahuda. Ja, ba za ki ce musu abi Harun wa ammi Musa wa zawji Muhammadur Rasulullahi ba? Ki ce musu ai ba yahudiyar ta karfence, ubana Annabi Haruna, baffana Annabi Musa, mijina Annabi Muhammadu. Ba sauran gori kenan. To Allah ya hana a ɓata mutuncin musulmi. Allah bai son a ɓata mutuncin musulmi, tunda Allah ya ce walillahi al-izzatu wa lirasuli wa lilmu'minina. Daga girman Allah sai girman manzon Allah sai girman mu'minai, to bai so ba a taɓa masa mu'minan nan, kar a ɓata musu rai. Wala nisa min asan yakunna khairan minhun, mai yiwuwa ne matar da ake mata dariya ake mata izgili ta fi wadda take mata izgilin daraja a wurin Allah. Wala talmizu anfusakum, daga yau na hana kar ku riƙa raɗan junanku, wailul likulli humazatin lumaza. Banda rada daga yau na hana banda ku ta raɗan junanku. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi, kuma kar ku riƙa jifan juna da laƙabin zagi. Laƙabi akwai mai laƙabin da ana gaya masa laƙabinsa a gabansa ransa baya ɓaci.
Akwai wanda ake masa wani lakabin da ba a gaya masa a gabansa, na zagi ne. To duk lakabi na zagi daga yau, ko na reni, ko na wulakanci, ko na ɓace, to daga yau na hana, in ji Allah. Wala tanabazu bil alqabi, kar ku riƙa jifan junanku da miyagun sunaye. Duk sunan da ka san mutum baya so, kar ka kira shi da shi, ka kira shi bi habbi asma'ihi, sunan da ya fi so. Bisa lismul fusuqu ba'da limani. Bayan mutum an kira shi da mumini, kuma a dawo aka ce masa fasiki, ai bisal ismu, yau suna ya ɓaci. Mumini ne amma ko ana ce masa fasiki, fasiki, mashayi, mutum banza, mutum wofi. To alhali ko mumini ne, kana kiransa da wannan irin sunaye, bisal ismu alfusuqu ba'da imani. Bayan mutum yana mumini kuwa ko ana jifansa da fasikanci, ai suna yayi muni, ya ɓaci. Kada ku yi haka, Allah yana hanawa. Bisal ismul fusuqu ba'da iman, sai ku tuba. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna. Duk wanda bai tuba wa Allah ba, to ya zama azzalimi. To a nan tuba wa Allah dole ne, saboda haka har wanda bai taba yin laifi ba dole ya tuba wa Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya umurce shi da istighfari ya tuba, alhali ko bai taba yin laifi ba, tunda yake ba zai iya yi ba, Allah bai halicce shi dan ya laifi ko kankani. Amma duk da haka Allah yana ce masa wastaghfiru innahu kana tawwaban, ka istighfari ka tuba wa Allah, Allah mai karɓan tuba ne. Anan Allah ya yi umurni ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna, ya ku ne gaba ɗaya, ba rage kowa ba, ku tuba min. Tun an kira mu'mine su yi wani abu, wane ne zai zo a gaba? Annabi Muhammad shine awwal mu'minina. Ashe kenan dole ya tuba ya istighfari. Kuma aka ce la'allakum tuflihuna, in kun tuba Allah za ku samu babban rabo. Wane ne yafi kowa samun babban rabo wajen Allah? Annabi Muhammad. Ashe dole ya tuba kenan. Allah yana ce inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba. A cikin waɗanda Allah yake so duk wane ne shugaba? Annabi Muhammad. Ashe dole ya tuba kenan. Allah ya ce wa man lam yatub fa ulaika muzzalimun, duk wanda baya tuba azzalimi ne. Wannan suna yana kama da sunayen annabi zalimuna. To saboda haka musulmi mu riƙe istighfari, mu riƙe tuba, mu riƙe istighfari, mu ta tuba wa Allah, mu riƙe istighfari, mu ta tuba wa Allah. Allah zai mana gafara, zai gyara halayen mu, ya gyara zuciyoyin mu, ya gyara ayyukan mu in muna tuba wa Allah.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ya ku mu'minai, Allah ya kira mu zai ba mu umurni, umurnin kuma na hani ne. Ijtanibu kathiran min az-zanni, ku nesanci yawancin abin da ake kiransa zato, ku nesanci yawancin zato. Inna ba'd az-zanni ismun, don wani abu na cikin zato zunubi ne. Allah bai ce ijtanibu zanna ba, ku nesanci zato ba, a'a, ku nesanci, domin waliyan Allah muna kyakkyawan zato, su waliyai ne, waliyai ne, amma kyakkyawan zato muke yi. To saboda haka Allah bai ce ijtanibu zanna ba, ijtanibu kasiran min zanni, ku nesanci yawancin zunubi, yawancin zato. Zato tunda Qur'ani ma ya ambace shi iri biyu. Musa ya zo ya yi wa'azi wa Fir'auna, da ya masa wa'azi ya ce inni la azunnuka ya Musa mashuran, kai Musa na ina zaton dai abin da ke faɗa ƙarya ne, Wa inni la azunnuka min al-kazibin, ƙarya ne, kai mai sihiri ne. Musa sai ya amsa ya ce wa inni la azunnuka ya fir'aun masbura, kai ko fir'aun ina zaton kai ɗin nan halakakke ne, zaka halaka. Shin zaton da fir'auna yayi na Musa ya zama gaskiya? Zaton da Musa yayi wa fir'auna kuma ya zama ƙarya? Fir'auna bai halaka ba? Haka da ma Musa ya zata zai halaka. Fir'auna ko ya ce kamar yadda kafirai suke ga annaba kullum, inni la zunnuka min al-kazibin, ina zaton ƙarya kake yi. Kaga zato ya zama wani lokaci ya zama ƙarya, wani lokaci ya zama gaskiya. A dukkan abin da ake kiransa furu'a, wato fiqh na furu'a, duk an gine shi na kan zato. Babu abin da aka gina akan yaqini sai Qur'ani, sai hadisi mutawatiri. Shi ma Qur'anin qat'iyyu subuti ne, amma wani qat'iyyu dilalati ne, wani kuma zanniyu dilalati ne. Wato qat'iyyu subut, duk abin da ka karanta Qur'ani haka yake daga Allah, ba wani zato, la raiba fi, ba shakka haka yake daga Allah. Amma shin abin da ya nuna din haka yake yanke shi ma, koko akwai wani zato zai shiga? Misali in kace qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wannan karatu haka yake daga Allah, ko ma'anansa ma haka yake, ba wani abun zato ciki, komai tabbatacce ne. Amma in kace famsahu bi wujuhikum wa aydikum, in za ku yi taimama, idan ka ce ya ayyuhal ladina idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, wannan duka qat'iyyu subut ne, qat'iyyu dilala. Yadda karatun yake daga Allah haka ma ya nuna. In zaka wanke hannu sai ka kawo nan, in zaka wanke fiska tsawonta da fadinta. Amma an je wajen taimama sai ce wamsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fiskoki da hannaye. To an shafi fiskoki da hannaye, kaga wannan ba qat'iyyu dilalati ba ne, zanniyu dilalati, ana zato. Shin da aka ce a shafi hannaye, iyakan wuyan hannu ma hannu ne, zuwa gwiwa hannu ma hannu ne, zuwa har kafaɗa, har hammata ma hannu ne. To wanne ake nufi? An ce hannu. To saboda haka a mazhabar Imam Malik suka ce a taimama ka shafa zuwa ku'u shine farilla, wato ka shafa zuwa gwiwar hannu mustahabbi ne. Shafi'awa suka ce a'a, ai ita ma ita taimama magajiya ce ta alwala, an riga an faɗi alwala akai gwiwar hannu, fafsiru wa aydiyakum ila marafiqi. Saboda haka in an zo wajen taimama ba sai an nanata ba, an riga an san inda za a kai. Saboda haka taimama a shafa har zuwa gwiwar hannu shine wajibi, in ji Shafi'awa. Malika suka ce ina ka samu hujjan wannan cewa taimama magajiya ce ta alwala? Da taimama magajiya ce ta alwala, me yasa ba a shafa ƙasa a kunne ba? Me yasa ba a shafa ƙasa a ka ba? Me yasa ba a shafa ƙasa a kafa ba? Saboda haka alwala zaman kanta take yi, taimama zaman kanta take yi. To wai ku din da kuka ce a shafa zuwa ku'u, ina kuka samu hujja? Suka ce eh, Ubangiji ya ce wasariqu wasariqatu faqdu aydiyahuma, barawo da barauniya a yanke hannayensu. Bai faɗi iyaka inda za a yanka ba, ko wuyan hannu ko gwiwar hannu ko kafara, Allah bai faɗa ba. Sai muga annabi ya yanke ku'u, muka ce ashe nan gaba in Allah ya faɗi hannu bai faɗi iyaka ba, ku'u ma ya isa. To kaga wannan qat'iyyu subuti ne zanniyu dilalati, duk kowa ya faɗi hujjarsa yadda nake zato haka ne, shine zanniyu dilala. Amma shi hadisi ba haka ba ne, in mutawatir ne qat'iyyu subuti ne, wanda daga ciki qat'iyyu dilalati ne zanniyu dilala. Yadda magana take haka take, haka annabi ya faɗa, tabbacecce ne inda hadisi mutawatiri ne, ba shakka. To haka hadisin yadda ya faɗan ma haka ake nufi. Misali in annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yasqi ma'ahu zar'an ghairihi. Annabi ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kar ya shayar da ruwansa gonar wani. Kaga wannan zanni dilalati ne.
Idan wani ya ce a annabi ya ce ne kada ka ɗauki ruwa ka shayar da gonan wani, wani ko ce annabi mai kunya ne, ya yi kunya ne, wato kada mutum ya auri mace da ciki ya kwanta da ita, wannan cikin gonar wani ne, kar ka zuba ruwanka akan wannan gonar. Kaga sunan ciki bai fito ba, sunan kwana da mace bai fito ba, amma to wancan ya ce ni dai ina zato abin da annabi yake nufi kenan. Wani kuce a'a, annabi ai balarabe ne, tunda ya ce kar a shayar da ruwa gonan wani, abin da yake nufi kenan. To har yanzu in annabi ya ce la hatta tazuqi usailatahu wa yazuqa usailataki, zaki koma wajen mijinki Rifa'atu, ai ba zai yi ba sai kin ɗanɗani zumar wani, shi ma ya ɗanɗani zumar ki. To wai zuma za ta sayo ta miƙa wa mijin ya ɗanɗana, shi ma mijin ya sayo zuma ya miƙa mata ta ɗanɗana? A annabi yana nufin su yi jima'i ne. Kaga nan maganar jima'i bata fito ba. To wannan sai zama zanniyud dilala, abin da nake zato kaza ne. To haka karatu yake, yana da wahala, ba mai sauƙi ba ne kamar yadda yake da sauƙi. To ijtanibu kaseeran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Wani abu na zato fa zunubi ne, wani kuma gaskiya, tunda an gina dukkan furu'a, duk ijtihadi in ya shigo to zato ya shigo. Inda aka je an yi ijtihadi to zato ya shigo. To an gina furu'a duka akan zato ne, kyakkyawan zato, haka nake tsammani saboda aya kaza ta ce kaza, magana tana kama da wannan magana, hadisi kaza ce kaza, wannan yana kama da wannan magana, saboda haka ina zaton kaza ne kaza. To sai a gina akan wannan. Su a'immatu Allah saka musu da alheri, sai su gina furu'a akan wannan zato. Saboda haka ma hadisin da malaman furu'a suka aiki da shi ya fi kowane hadisi ƙarfi. Inna ba'da dhanni ism wala tajassasu. Allah ce na hana bincike, kar ku riƙa bin mutane kuna binciken miyagun halayen da suke boyewa. A'a, an hana ka binciki, ka bi mutum kana binciken halayensa wanda baya so a sani, Allah ya hana. Saboda haka ne ma aka wajabta sallama in zaka shiga gidan mutum. Ya ko wani abun da baya so ka gani, kamun ya amsa kiran ya ɓoɓɓoye abunsa, sannan ya ce bismillah. Saboda haka ne Allah ya hana bincike, a bincika abu halin mutum mai muni, a'a, sai dai wajen neman aure. Idan mutum ya zo neman aure wajen ka, to nan zaka bincika halayensa don kar ka fada cikin wani abun da ba shi da kyau, sai ka bincika. Haka kuma in wata harka ta kuɗi za ta haɗa ka da mun, dole sai ka bincika menene halinsa, yana cin bashi, yana zalunci, yana 419, sai ka bincika. To ban da haka Allah ya hana mutane su ga bin mutane suna binciken halayensu masu muni wanda ba sa so a sani. Wala tajassasu wala tab'dukum ba'da, na hana kada mutum ya raɗi dan uwansa mutum, kar ku riƙa raɗin junanku. Yana kama da wala talmizu anfusakum wanda muka wuto. Ayyubu kuma ya kullama akhi maitan fakaritumu, wannan ko ta sauka kan Usama ibn Zaidin da waɗansu sahabbai suka tura wajen Usama, suka tura Salman al-Farisi wajen Usama ya ba da abinci. To aka je ba a samu ba. To shikenan ko? To mai karɓar wazifa an shiga ba a fita, ba a da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah, za a girma iyaye, za a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a an samu masu yi, kuma ba a shan taba, kuma za a ji tsoron Allah, samu daman aikata abu umarnin Allah da nisanta abu da Allah ya hana. Idan ka yarda na baka ɗariƙa Shehu Tijani, ka tambayi yan Tijaniya. Allah ya mana gafara, Allah ji gan Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka shi mu da alheri, Allah samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kewaye mutuncin mu da ƙasar mu da addinin mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ɗauka musulunci. Albarka sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah biya bukatun mu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin mu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.